'Yan ta'adda sun gama tarwatsa Najeriya, mene ne kuma ya saura? 'Yan ta'adda, 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane duka sunansu ne. Waɗannan mutane sun shigo Najeriya sun same ta a matsayin ƙasa, sun tarwatsa ta, sun ɗaiɗaita ta, sun hargitsa ta, sun yamutsa ta gaba ɗaya, sun rikirkita komai da komai da ke tafiya a faɗin ƙasar. A shekarun baya, ɗan Najeriya bai taɓa sanin mene ne ma kidnapping ba, kalmar kawai ya sani, amma bai san kalmar a aikace ba. Wato dai ya san ma'anar kalmar ta kidnapping, amma bai taɓa ganin an aikata ta a yankin da yake rayuwa ba. A waɗancan shekarun, idan ɗan Najeriya ya ji cewa an yi kidnapping, to zai ji labarin cewa a ƙasashen Turawa abin ya faru. Ko a ƙasashen Afirka zai yi wahala ka ji an ce an sace wani ko an sace wata, ana kuma neman kuɗin fansa. Da wasa da wasa, al'amarin sace mutane da garkuwa da mutane ya fara yin sallama a Najeriya, wato ya fara shigowa. Duk da kuma abin ya shigo Najeriya kafin ya bazama ya shiga ko'ina, da farko sai dai ka ji an ce an yi garkuwa da wani ko da wata a kudancin Najeriya, amma ba a arewacin Najeriya ba. Amma yanzu zamani ya juya, al'amura sun canja. Kafin ma ka ji an ce an yi garkuwa da wani ko da wata a kudancin Najeriya sau ɗaya, sai ka ji an yi hakan a arewacin Najeriya ya fi sau a ƙirga. Idan abu yana faruwa yau, gobe, jibi, gata, satin da ya wuce, satin gaba, watan gaba, shekarar gaba, kullum abu sai ya faru. To tun ana tsoron wannan abin ana fargabarsa, har ma sai ya zo ya zama kamar jiki, wato an saba da shi. Wannan kuma shi ne abin da ya faru a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya dangane da batun satar mutane da garkuwa da mutane. Tun ana jin tsoron abin ana fargaba a kansa, yanzu abin ya ma zama jiki, ya ma zama kawai tamkar dama can tare da shi ake rayuwa. Wa iyazu billah. Yanzu bari ku ga wani babban abin takaici da ya faru a jihar Zamfara, inda aka yi garkuwa da wasu mata suka fito cikin tausayi suna kuka suna roƙon gwamnan jihar, wato Dauda Lawal Dare, kan cewa ya taimake su ya ceto rayuwarsu.
Dauda, Allah a gatan mu, kai a gatan mu, uwayen mu ba su da shi, ka wa tsarkin mulkin Ubangiji ka taimaka mana gan mu walakanta wurin ga, dan Allah, dan daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi ba mu da gata yanzu kai muka hari, dan Allah.
Dan girman Allah, babana Abuba.
Mama, ku yaye mana dan Allah.
Babana Malam Yakubu. Mama na Malama Mama na Malama Hauwa. Dan girman Allah ku yaye mana abin da na Dan girman Allah ku tausaya ku yadda mu cikin wani.
Yanzu dai garkuwa da mutane a Najeriya, kamar yadda muka faɗa a baya, an sabarwa da 'yan ƙasar da ita. Wato 'yan Najeriya sun saba da harkar garkuwa da mutane, domin yanzu a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya za ka ji an ce an yi garkuwa da gungun mutane, suna can cikin jeji, suna cikin wani irin mawuyacin hali. Maciji ne zai sare su? A'a. Kashe su za a yi da bindiga? A'a. Mene ne zai faru da su a cikin wannan dokar daji? Ga azabtarwa da duka da masu garkuwa ke wa mutane. Amma duk wannan abin zai faru, kuma ka ga sauran 'yan Najeriya ko kuma sauran 'yan arewacin Najeriya suna cikin nutsuwarsu da kwanciyar hankalinsu, ba abin da yake damunsu. Su ci abincinsu cikin nutsuwa, su yi bacci mai daɗi a cikin gidajensu. Gari ya waye mutum ya tashi ya tafi harkokinsa na neman abinci, ba ruwansu kwata-kwata da waɗancan da ke hannun 'yan ta'adda.
Ka kallo waya, kallo waya.
Hanci. Yanzu hanci ka ga wani halayen da muke ciki. Saboda Allah, ku taimaka mana ga wanga lalura.
Ka dinga kallo waya, ka dinga kallo.
Ku taimaka mana ga wanga lalura.
Ka daga hannunka.
In ko sun ku kai mu mutu, to shikenan sai ku faɗa mana gaskiya. Mu yi sallama da ku mu mutu. Eh?
Ka faɗa masu wanga bai da lafiya.
Yanzu ga Yahaya nan bai da lahiya. Kuma ni ka san halin da nake ciki. Ka san ni ma kaina ban da lahiya. Kullum sai na sha magani fa. Saboda Allah. Amma kullum da yaushe dai ga kullum ana ce muku ku yi magana, ku yi magana. Sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalura ga. Kina yiwuwa haka nan? Mutanen ga ku diba wa inda kwanan mu nawa muna magana da su. Sannan kwanan mu nawa muna tahiya ƙasa. Mun wahala.
Mun ta daga Yarhanci, ku dibi lalurin ga da muke ciki, saboda Allah da Annabi ku taimaka mana ga wannan lalura. In kuma ba ku iyawa ne, shike.
Alhaji Hanci.
Ka ce za ka ga halin da kake ciki.
Kun dai ga halin da muke ciki. Wanda shike yau, Ni gani baya da lafiya.
Kowa ya faɗi inda yake.
Ciyaman ma ba shi da lafiya. Sannan har yanzu an kasa a ce komi. Hanci, so muka yi mutu cikin daji? Don Allah ku tashi tsaye a taimaka don Allah. A kai ƙarshen wanga lalura domin mu dawo cikin iyalinmu, Alhaji. A tashi tsaye don Allah. A ci gaba da neman jama'a. A ci gaba da neman al'umma. Kun ga shi kenan sai a yi hakan ta wuce. Amma haka ku ruwa shun, guga shun, ai bai yi ba, Alhaji. Don Allah ku tausaya mana. Ku tausaya mana don Allah. Yau ko ga hoto ku dube da muka dawo don Allah.
Ɗauko hannun bayan su ka gaya ka ɗauko tashi ɗaya ka ɗauko hannun bayan su. Yauwa, to yi magana garin da kuke da matsayin ku ko ne.
Me a sunan wurin gare?
A'a, ina ruwanka da nan?
A'a, dajin Gwari ne.
Dajin Gwari mutane. Dajin gari wanda ka ga ya shigo nan ya shigo ne wurin ganga.
Ka faɗi garin da kake kuma ka faɗi matsayin ka kuma matsayin.
Ciyaman na wuri kaza, a'a.
Eh, to ka san, ka Hanci, ka san ni ciyaman ne na party na APC na Koko Besse Local Government. Wanda an ka yi suwa yanzu ba ciyaman nike ba, Hanci, ka riga ka sani. Ba ciyaman nike ba. Saboda Allah. Ya kamata ku taimaka mana ga wangan lalura. Ku dibi halayen da muke ciki.
Ni abokin shi.
Ka faɗi matsayin ɗan ɗanka, matsayin da yake. Ɗan ɗanka shi wani matsayi yake
A'a, bai da wani matsayi. Don
In kun kai wani bidiyo wanda bai yi ba, mun kan ma tura muku shi.
A'a, wannan
Wallahi bai da wani matsayi. Dama malamin me yake suna, malamin makaranta ne aka ɗauke shi.
Sun dai gani mu. Su tashi tsaye don Allah. Don Allah a taimaka mana.
Ko dai lahiya ku lau a bar ku kawai.
Balle ma babu lahiya. Ba mai lahiya ciki.
Haka kaɗan. Inda lahiya ku lau to.
Wallahi ka san ba mu da lahiya. Ka ji wanda muka kwana wa.
Ba mu da lahiya.
Ka riƙe.
Ga macizai ga komi cikin ga wuri.
Wallahi.
Nan kaɗan maciji
Shekaran jiya wallahi kaɗan ma maciji ta
A'a, jira ka yi.
A'a, ga ta nan bayan wangan ga wallahi.
Ɗauko maciji ne.
Ka kana da daji.
Allah.
Wallahi da maciji sai da Ali ya dawo daga ya ce ga maciji nan. Sannan ga
Gaskiya ta yi halinta jama'a, kalli bidiyon nan.
Malam, me sunanka?
Ado John.
Ado John, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Madagali.
Mutumin Madagali, ga ka an kama ka hannun professional hunters a gidan Sarkin Baka, ana zargin ka akan Boko Haram. Kana ciki?
Eh.
To.
Ni informer ne, amma ina ciki.
Kana ciki.
Kun ji sunansa? Sunansa Ado John. Duk wanda ya ji kalman John ya san ba sunan musulmai ba ne, suna ne na Kiristoci. John ba sunan musulmai ba ne, suna ne na Kiristoci. Sannan gashi an kama shi tsundum cikin mayaƙan Boko Haram. Wanda da zaka ga bidiyon John ko kuma kana gun da ya ta'addanci, abin da zaka ji John yana faɗa shine Allahu Akbar. Wanda duk mutumin da yake wajen ko ya ga bidiyon ko ya ji, zai ce kawai waɗannan musulmai ne suka kawo attacking domin su kashe mutane. A kullum muna gaya muku, don kun ji ɗan ta'adda ya je gun ta'addancin shi yana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ba shi yake nufin musulmi ba ne. Ana haka ne domin a tozarta musulunci, domin a ɓata wa musulmai da musulunci suna. Muna gaya muku babu inda addinin musulunci ya koyar da ta'addanci. Addinin musulunci abin da yake koyar mana shine zaman lafiya da ƙaunar juna. Annabinmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da mutanen da ba musulmai ba, sun yarda da shi kuma sun ɗauki amana sun basa a matsayin shi na Aminullah. Babu inda addinin mu ya koya mana ta'addanci. Duk inda kuka ga ɗan ta'adda yana Allahu Akbar, ba musulmai ba ne, mun gaya muku. Musulmi daban, ɗan ta'adda daban. Kamar yadda nake yawan gaya muku cewa Fulani daban, 'yan ta'adda daban. Yanzu ga wannan ya ce sunan shi John. Kun san ire-iren shi miliyan nawa ne cikin 'yan Boko Haram? Kun san ire-iren shi dubu nawa ne cikin bandit? A cikin kidnappers ɗin nan da Boko Haram akwai Fulani, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai Birom, akwai Angas, akwai Hausawa. Duk wani yare da ka sani, Kanuri, babu wanda babu ɓata gari a cikinsu, kuma babu wanda babu mutanen kirki. So a zama masu adalci, ku dinga bambance ɗan ta'adda daban, musulunci daban, haka Fulani daban, 'yan ta'adda daban. Ƙarya ne ka kalli Fulani ka musu jam'u ka ce musu wai Fulani ne 'yan ta'adda. Ƙarya ne. Yanzu simple misali zan baku. Abin da ya faru a Jos watannin baya na wasu yaranmu za su tafi kasuwa, 'yan gangare aka tare su aka kashe. Banda a Cikinsu Allah ya taimaka wasu sun yi escape, sun gudu. Duk duniya cewa za a yi Fulani sun tara wasu a hanyar kasuwa sun kashe su. Sai Allah ya taimaka a cikin motar akwai waɗanda suka tsira, suka tabbatar wa duniya cewa Birom ne suka tare su suka kashe su. Kun ga a cikin Birom ma akwai 'yan ta'adda kenan. So ba wai mutum ya je ta'addancin shi yana Allahu Akbar ku ce wai musulmi ba ne. Babu inda musulunci ya koya mana ta'addanci. Wannan shine gaskiyar magana. Gaskiya ta fara halinta. Har fararen fata, Turawa da Larabawa, akwai su a cikin 'yan ta'addan nan kuma a Najeriya. Maganar banza, maganar wofi. Sai an tashi wai musulmai, ƙarya ne. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, mutane ne mu masu son zaman lafiya.
Fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya, wato Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ya yi wani rubutu mai matuƙar muhimmanci inda ya wallafa rubutun akan shafukansa na sadarwa. Ga kuma rubutun nasa kai tsaye inda ya ce, "Ban taɓa ganin mutumin da yana cikin masifa, wahalar rayuwa, ya san kuma yana cikin masifar, kuma yana kuka akan masifar, kuma yana neman maganin masifar, amma yana ƙara saka kanshi cikin masifar kamar ɗan arewa ba. Idan kuma ka taimaka masa da hanyar da zai magance masifar, zai zage ka ya ci mutuncinka, sai ɗan arewa. Siyasa ko zaɓe ra'ayi ne kuma 'yancinka ne, amma kuma masifa da wahalar rayuwa zaɓinka ne."
This video you are seeing here is video that bandits posted of all the cash money they have received from Nigerians. First of all, I do not even believe that it was Nigerians, the people that they are kidnapping, that give them this money, because this looks like it was brought once in a bulk.
Wannan bidiyon fa wai 'yan bandit ne suke raba kayan sojoji. Kaya ne aka kawo sababbi a cikin leda, a cikin buhu, 'yan bandit suke raba wa junansu, sannan suke bidiyo suna ɗorawa a shafinsu akan TikTok. Al'umma, mu kalli waɗannan kayayyakin. Ni na gaza gane cewa wannan kayan fa, ku lura da kyau, kamar ba tsofaffin kaya ba ne wanda suka kashe soja suka ɗauka. Kaya ne wanda aka kawo su a ɗinke, a wanke, a goge. Aka kawo 'yan bandit, ga sunan suna washe gare wallansu, suna bidiyo yadda suke so. Wayannan su ne cikakkun 'yan gata a Najeriya. 'Yan gata kenan a Najeriya, wanda za su kashe mutum a zo a bi su a ba su haƙuri, a lallaɓe su, a ba su gida, a ba su motoci, sannan a dinga musu albashi. 'Yan bandit kenan wanda za su fito su zagi uban shugaban ƙasa, su zagi uwarsa, kuma su nemi kuɗin fansa, kuma dole a kira su, kuma dole a tura musu, kuma dole a kai musu ana ba su haƙuri. Wayannan fa su ne wayanda za su zo su ce sun sa naira miliyan 50, su dinga bibiyar social media. Idan suka ga an haɗa wannan miliyan 50 ɗin, sai su ce ai sun gani ana haɗawa a Facebook ko a TikTok, dan haka sai an haɗa musu mashina guda biyu. Wayannan fa su ne 'yan gatan da suke ta shek ayansu. Kai da kake kallon wannan bidiyon nawa yanzu, ka kafa kyamara a cikin katangar gidanka, kai bidiyo ka ce zaka gaya wa Asiwaju gaskiya ko ka gaya wa wanda daga cikin jami'an tsaro gaskiya, babu lalle ka kwana a cikin wannan gidan naka. Za a zo an ɗauka amarya da jiniya a tafi da kai Abuja kamar an kama Bello Turji. Amma ga asalin 'yan ta'addan wayanda suke iya zuwa su sa kakin soja ko na ɗan sanda ko na custom ko na civil defense, duk kakin da ya burge su, babu kai babu gindi, haka suke sa su daban-daban. Su kaɗai ne 'yan gata, 'yan gayu, wayanda suke da full confidence na babu abin da zai faru da su. Har cewa suke suna guri kaza, ai su a guri kaza suke, amma ba a iya zuwa a kama su, ba a iya zuwa a kashe su. Har su samu dama su dinga zuwa suna sace mutane a cikin gari, suna sace ɗalibai a makarantu, suna ɗebe malaman addinin Musulunci ko Kiristanci, suna cewa sai an biya su. Ana cinikin mutum kamar ana cinikin rago. To wannan fa sai 'yan gayu, sai 'yan gata, wanda muna ji wani babban a cikin ƙasar nan wanda kan Allah ya masa rasuwa ya ce duk abin da yake faruwa ba wai sai bandit ba, wanda ya haura shi awa 24 ba kawo ƙarshen sa ba, to da sa hannun gwamnati a cikin wannan abu. Haka fa ya ce yau ya koma ga Allah, yana cikin ƙasa yau ga irin abubuwan da ake yi. Dan bandit har TikTok yake, har live yake yi, har ma gift wani yana yi a cikin su, har duetin bidiyon ka sai su, har ma su iya ɗaukar nan baka kira ka a wata suna cewa su kashe ka. Dan bandit in ba a Najeriya ba ina ke samun wannan iskanci dan Allah al'umma?
Ana fargabar 'yan bindiga sun kashe akalla mutum 20 a wani sabon hari da suka kai a ƙauyen Ɗan Gulbi da ke ƙaramar hukumar Tureta a jihar Sokoto. Wannan ibtila'i dai yana zuwa ne kwanaki 2 kacal bayan wani mummunan hari makamancinsa da ya sanadiyar mutuwar mutum 17 a jihar. Mazauna yankin dai sun ce maharan sun mamaye ƙauyuka da safiyar Talata da misalin ƙarfe 8, inda suka ringa harbe-harben kan mai uwa da wabi, al'amarin da ya tilasta wa jama'a tserewa domin neman mafaka da rayukansu. Wata majiya daga yankin dai ta shaida cewa maharan sun shafe sa'o'i suna cin karensu babu babbaka a cikin ƙauyen, inda suka kashe mutane sannan suka ƙone gidaje masu yawa. Wani ganau dai ya ce sun fara ne da harbe-harbe, mutane kuma suka dinga gudu ta ko'ina domin ceto rayukansu.
A cewar waccan majiya da ta nemi a sakaye sunanta. Majiyar ta ƙara da cewa an yi mummunar barna domin baya ga asarar rayuka, gidaje da dama sun ƙone a yayin harin. Ko da Alhadin nan da ta gabata ma wasu 'yan bindiga sama da 150 ɗauke da makamai akan babura sun kai hari ƙauyen inda suka kashe mutum 17, ciki har da wasu mutum bakwai da ke yawon sallah, tare da wawashe kayayyaki daga kusan shaguna 20.
A daidai wannan gabar ya kamata, ya dace, ya kuma cancanta mu tuna muku da wata magana wadda aka yi ta a baya, wato maganar da wani Bafulatani ya faɗa a gurin da ake yin sulhu tsakanin Fulani 'yan ta'adda da jama'ar gari. Maganar da Bafulatanin ya faɗa kusan kowa ya santa, amma tuno da maganar a daidai wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci.
Idan ba gwamnati ta ɗaure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo, amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata.